Menene leverage? Leverage kuɗin ruwa ne da broker take ba traders yayi amfani da shi, saboda wannan kuɗin ruwan forex trading haramun ne. Idan kai trader ne, ka daɗe kana trading kuma baka san wannan amsar ba, so ina tunanin wannan bidiyon naka ne. Idan kuma kai sabon farawa ne and then ana ce maka akwai wani abu ana ce mai leverage a cikin forex trading, sannan wannan leverage din haramun ne a musulunci, so ina tunanin wannan bidiyon kai ma naka ne. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, domin a ƙarshe ne duk wanda ya tambaye ka akan leverage za ka yi mai bayani dalla dalla and then ka bashi amsar sa na menene leverage. Assalamu alaikum Arewa S1 family. A yau za mu fara lecture akan forex trading. Me yasa za mu fara lecture akan forex trading? Dalilin kuwa shine mutane da dama suna min DM, suna min magana akan suna so su koyi forex trading, suna so su fara forex trading. So wannan dalilin yasa muka yi deciding Arewa S1 za mu fara lecture akan forex trading, wanda shi ma insha Allah za mu dinga kawo shi episode episode kamar yadda muke gabatar da Python programming language kenan na wanda muke koyarwa kenan a Arewa S1. So wani amfani zaka samu da forex trading da kuma Python? So idan ka haɗa forex trading da Python, zaka samu amfanu da dama waɗanda ba za ma su lissafu ba. A taƙaice, misali yanzu idan ka iya Python, so ka zo kuma ka iya forex trading, so wannan da Python zaka samu damar creating din indicator naka wanda zaka yi publishing din shi a trading view kenan. Idan ka so zaka iya amfani da shi kai kaɗai, za kuma ka iya publishing din shi na mutane da dama su yi amfani da wannan indicator din naka. And then zaka iya creating din robot wanda shi ma zaka yi amfani da robot trading kenan and so on. So akwai alfanu da dama waɗanda in ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. So wannan abubuwan mutane suke ta magana, suka ce me yasa ba zan fara lecture akan abin da ya shafi forex trading ba kenan. So shi yasa zamu fara wannan lecture, and then a wannan lecture zan fayyace maka bayani akan leverage, wanda leverage da ya kawo cece kuce da dama a cikin wannan kasuwar ta forex trading. Very good. So a taƙaice, abubuwan da zamu koya a cikin wannan episode din: menene forex trading, yadda forex ke aiki, masu shiga forex trading kenan, dalilin da yasa forex yake da girma, sannan kuma leverage. So mu fara da forex. Menene forex? Forex exchange shine kasuwar musayar kuɗaɗe na duniya kenan. Ana saye da sayar da kuɗaɗe biyu lokaci ɗaya. Misali euro USDT. Misali idan ka sayi euro USDT, kana tsammanin euro zai ƙaru akan dala Amurka kenan. Yadda forex ke aiki: kasuwar forex tana ci awa 24 a rana kenan, sannan kuma ana cin ta kwana 5 a sati. Very good. To abubuwan da babu wani wuri da zaka iya kira da forex market. Saboda me? Saboda decentralized ce, tana gudana ta hanyar bankuna, broker, dillalai kenan, da kuma traders. Ana sayar da kuɗaɗe a cikin pairs kamar misali GBP JPY. Farashin yana motsawa saboda supply da kuma demand. Very good. Masu shiga kasuwar forex: babban bankuna kamar Central Bank kenan, suna da ikon motsa kasuwa ta hanyar canjin riba kenan. Commercial bank suna cin gajiyar bambancin farashi. Sai kuma big corporate, manyan corporate kenan, suna musayar kuɗaɗen don kasuwanci, su ma suna musayar kuɗaɗe domin kasuwanci. Sai kuma retail traders kenan, su ne mu, ni da kai. So su ne ni da kai traders kenan, da sauran tradoji kenan, mu ne retail traders kenan. Dalilin da yasa forex yake da girma, tana da liquidity mai yawa, sama da 7 trillion a rana. Wannan analysis din tun na 2024 ne, so ta yanzu ma ya fi haka. Ana iya fara trading da ƙaramin capital saboda leverage, wanda na ce zan yi bayanin shi kenan. So menene leverage din? So bari ma bayanin leverage yadda zaka fahimta. Misalin leverage a forex market yanzu, bari ma misali da shinkafa. Misali kamar kai ne kana so ka sayi shinkafa. So misali kana so ka sayi shinkafan nan, 10,000 10,000 take misali. So kai kuma kana da, misali a ce kana da 100,000, ko kuma a ce misali shinkafan nan dai 10,000 10,000 take, kai kana da 100,000 misali. So sai ka je ka samu wani mai kuɗi wanda zai ara maka kuɗi, sai ka ce mai kana so ka yi kasuwanci. Sai ya tambaye ka, sai ya ce to me za ka yi kasuwancin, me za ka yi? So daman da ka je za ka fara bashi wannan 100,000 naka. Idan ka bashi wannan 100,000 naka, zai tambaye ka ya ce wannan kasuwanci za ka yi. Sai ka ce mai misali za ka sayi shinkafa buhu 10. So idan ka ce buhu 10, kaga zai baka miliyan 1 kenan. So ka bashi 100,000 ka kenan, zai baka miliyan 1. Idan ya baka miliyan 1 nan, zai shar'anta ma misalin cewa idan ya baka wannan miliyan 1n, idan ka je kai kasuwancin shinkafan nan, idan misali yanzu zaka ci riba biliyan nawa ne, idan miliyan nawa ka ci riba, zai faɗa maka baya buƙatar ribar ka, ko biyar baya buƙata daga ribar da ka ci, amma kuɗinsa zaka dawo mai da su daidai. Sannan kuma idan kai asara, so asarar da kai bata shafe shi ba, shi dai kuɗinsa da ya ara maka miliyan 1 nan cif, to wajibi ne zaka dawo mai da shi. Shi yasa zai fara karɓar wannan 100,000 naka, sai ya aje, sai ya ɗauki miliyan 1 ya baka. Kaga kenan yanzu yana bin ka nawa? Yana bin ka 900,000. Very good. So sai ka je ka sai kasuwa, sai ka tafi kasuwa kai kuma da wannan kuɗin. In ka tafi kasuwa da wannan kuɗin, sai ka sai shinkafa. Kai kuma za ka kayyada misali idan Farashin shinkafa ya tashi, kamar a ce misali in farashin shinkafa ya tashi misali zuwa 12,000 biyu za ka sai da ita, ko kuma ya danganta da yadda kai ka tsara kasuwancinka. And then idan aka zo misali farashin kasuwa ya sauka misali da 500 biyar, so za ka sai da wannan shinkafar. Idan ka sai da wannan shinkafar, so kaga kayi asara. Idan ka lissafa, za ka ga kayi asarar 50,000. Wannan misali na kawo maka, za ka yi asarar 50,000 a wannan misali. Yanzu ka sai shinkafa dubu goma goma, ta karye da ɗari biyar biyar. So ka sai ka ɗauki kasuwan nan ka sayar da ita kai gaba ɗaya, sai ka ɗauki wannan 950,000 ɗin. So idan ka tashi wannan 950,000 ɗin, kaga 100,000 daman miliyan 1 kai ka ara wajen shi, kaga za ka mai da 900,000, shikenan ka yi godiya, ya ara ma kuɗi. Kaga bai karɓi biyar ɗinka ba, daman miliyan 1 ne, ya karɓi 100,000, and then kaga yana ya biyo ka 900,000, yanzu za ka mai 900,000. To wannan shine ƙaramin misali akan leverage kenan. So wannan sai ka tsaya kai kuma da kanka ka yanke hukunci ka gani, kamar wanda suke cewa kuɗin ruwa ya shigo, and then sai kai deciding menene leverage. So wannan ne leverage a taƙaice. So mu je zuwa yadda za ka yi long da kuma buy, short, sell ba tare da rikicewa ba. Misalin forex, bari in baka ƙara baka wani misali akan forex. Misalin forex shi kuma kamar ka je kasuwar shinkafa, farashin kamar ka je kasuwar shinkafa ne misali, sai a ce maka farashin buhu a Kano ya kasance 50,000, amma a Lagos yana 55,000. Idan ka sayi wannan shinkafa a Kano ka sayar a Lagos, kaga ka samu riba kenan. Very good. So a forex wannan bambancin farashin yana faruwa ne a cikin sakanni, kuma kai zaka iya amfani da shi ta hanyar kwamfuta ko kuma wayar da ke hannunka. Very good. Daga ƙarshe ga tambaya: me yasa kasuwar forex ba ta da wuri guda kamar kasuwar kayan marmari? Ka bincika farashin USDT/NGN a yau da kuma kwana 2 da suka gabata. Ka rubuta ko dala ta karu ko ta ragu, da kuma dalilin da yasa ta karu ko kuma ta ragu. Daga ƙarshe, idan ka koyi wani abu a cikin wannan episode ɗin, ka danna alamar like da subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa, domin a gaba za mu shiga cikin currency pair da market structure a episode 2. Wannan shine matakin farko na zuwa samun cikakken fahimta a kasuwar duniya ta forex trading kenan. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.